أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. Alal hakika wannan kwaleji ta samu cigaba da dama a cikin ɗan takin nan da muka zo. Mun zo a 2016 zuwa yau. A zango na farko mun samu dama daga wajen mai girma gwamnan Katsina, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari. Ya ba mu dama, an samu an kashe kuɗi sama da miliyan 500 akan makarantar Kankiya a nan, wanda a wancan lokacin nan akwai matsala ta NBTE accreditation wanda ya tsaya. So daidai gaba ya Allah ya kai shi Kankiya, shi mai girma gwamna ya zaga ya gani da idon shi matsalolin da ke wannan makaranta, kuma ya ɗauki alkawari, kuma cikin lokaci kankani aka cika alkawalin. A yanzu in ka je Kankiya za ka samu an yi gine-gine sabbi na classes, three block of two classrooms kamar guda uku, an yi basic science laboratories guda uku, an yi entrepreneurship center shi ma guda ɗaya, an yi gyare-gyare na central administration office ɗin wanda shi ana kan gyaran har yanzu, da shi da school library ɗin shi ma an expanding nashi kuma an ƙara making nashi to the standard. Hostel ɗin yara maza an gyara shi, a rehabilitating nashi, da na maza da na mata. An mana sabbin gine-gine na staff quarters saboda jin daɗin malamai, kamar guda biyu sabbi, aka gyara guda kuma biyu, wanda wannan achievement ne a Kankiya kenan. A Daura kuma an gyara hostel ɗin mata, an intervene akan shi hostel ɗin maza, shi ma an samu a rehabilitating nashi. Akwai katanga da aka ƙara tsawon su wannan da Kankiya da Daura gaba ɗaya saboda insecurity ɗin da muke ciki. So we are very happy mu ce mu gode ma His Excellency for wannan intervening da ya na college ɗin, kuma shi ne wannan ya facilitating ɗinmu kuma muka gayyato NBTE for accreditation, because most of the gine-ginen da aka yi daman su ne abin da suka ba mu last visit wanda suka zo mana a 2012 sai da suka zo, kuma daga 2014 suka zo ba a yi ba, suka tsaida mana wani program ND HND environmental health. To tun daga sannan ba mu ƙara mobilization din yaran mu stay for NYSC, aka tsaya har sai yanzu magana da nake maka. We are very happy to say an ba mu, we have received our grant na shi mounting din HND ko mu mounting nashi back da kuma other program ko wanda gaba zan bayanin su.
To, wata hanyoyi ake bi domin samun damar ɗauka a karatu a wannan makarantu, bi ma'ana admission kenan?
To, kullum muna samun matsala wajen issue na admission. Kullum baka da abin da ke da matsala a college ɗin nan irin issue na ɗaukar yaro admission kenan. Sadda muka zo admission dai ba zan ce kara bisa yake ba, amma saboda ba a bi zamani ba, yana ana facing so many problems da challenges. Amma a halin yanzu mun making admission namu fully fully online, gaba ɗaya shi online ne. Payment ɗin da za ka yi ka biya kuɗin form ɗinka da za ka registration online ne. Can za ka je ka yi payment ɗin online. A online ɗin za ka ga form ɗinka, a online ɗin za ka cika shi, a online ɗin za ka submitting nashi, a online za a baka bayanan inda za ka je ka yi jaraba da muke yi. Kuma a online kuma za ka ga kuma an sako maka sakamakon jarabawarka, a kira ka interview, duk online. So we are happy mu ce yanzu admission policy namu ya koma online. Kuma daidai gaban nan za a amfani da wannan damai in kira ga al'umma na jihar Katsina da sauran neighboring state masu sha'awan wannan makaranta. Kasancewa makarantar nan Allah ya ɗaga darajar ta a halin yanzu, za a ga neighboring state ɗinmu da dama suna zuwa. Har Enugu za a ga an zo, daga Oyo, daga Lagos. Ba a magana Kano, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, wannan duk ba a maganar su. Kaduna, wannan kamar 'yan gida suke, suna zuwa sosai. So muna so mu yi amfani da wannan dama cewa admission free ne. Duk wanda ya ce maka admission ana ansa wani abu ko ana ba da wani abu kayan a ba da, ƙarya ne. Ina amfani da wannan dama in ƙara haɗi, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Kuma a halin tsarin aikin gwamnati shine ba a yadda ka ba da kuɗi a yi ma wani abu ba, ko menene, ba a yadda kai ka ansa ba, a yadda ka ba da ba. To kenan da mai badawa da mai ansa duk suna ɓanna. To muna amfani da wannan damar mu ga mutane, al'umma cewa Babu inda tsarin Najeriya ya yadda ka ba da naira 10 ko 20 ko 100 ko 1000 a yi ma wata hidima ta aiki. To mu ma muna ƙara hidin wannan, kuma muna kan wannan aƙida, kuma a bisanta muke, kuma a bisanta muke kiran jama'a su kiyaye. Duk wanda ke son admission ya duba website namu, shine www.kohescat.edu.ng. Da ya duba zai ga duk bayanan da yake so, requirement ɗin kowane program gashi nan, suna son credit kaza nan, nan ana son credit kaza. Ba sai ka tambayi ko abu da ka nutsa a wayarka ka duba hankali kwance, duk nan za ka yi making abin da za ka yi. So wannan shine a taƙaice.
Ranka ne, kamar wajen shi admission da ake magana wajen raba shi, wani lokaci za ga kamar inda makaranta ta hito ana ba da fifiko, ya danganta da inda mutum yake wajen ba da admission din. Ya ake yi? Shin da wanda ke wajen jiha da na cikin jiha, ya akwai wani bambanci wajen samun wannan admission?
Akwai bambanci sosai. Duk ɗalibin da yake ɗan Katsina State suke da 90% na admission. Kowane program ne, ɗalibi ɗan Katsina State suke da 90%. So kaga 10% shine ake hidda shi Waje.
waje.
So akwai program ɗin da za ka ga in ka ce 10% ɗin, to kamar misali yanzu program ɗin da muke da indexable number ɗin mu a shekara da ake ba mu a can su daga regulatory body ɗin suna ba mutum 25 ko 30. To in ka ce za ka ba da 10% ɗin, kaga mutum uku kenan. To wata sa'a sai mu ɗauka cewa muna da buƙatar shi da yawa, to bari mu ba da mutum biyu a waje, sai mu ƙara ma kanmu wannan advantage ɗin. Amma wanda za ka samu mutum 100, ai ka 10 za ka hidda, ka da 90 'yan Katsina. To shi ma wata sa'a in muka rasa 'yan wajen, to sai mu ƙara da 'yan gida. Ya danganta. In kuma mun rasa 'yan gida, ga 'yan waje kuma da yawa, to kuma sai mu filling ɗin wannan, ba mu dai barin gap in dai akwai candidate masu interest. To wannan shi ne.